Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatawoyi da suka shafi aure daga fatawar babban malami Sheikh Saleh bin Abdullah Al-Fauzan, babban malami daga cikin malaman duniya a wannan zamanin. Tambaya: wani mutum ya auri wata mace sai ya sake ta kafin ya sadu da ita. Shin ya halatta ɗansa ya auri wannan mata? Amsa: bai halatta ba ga ɗa ya auri macen da ubansa ya taɓa aura, ko da a ce uban ya sake ta ne kafin ya sadu da ita. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kada ku auri matan da iyayenku suka aura. Wannan ya haɗa da auren da aka yi aka sadu da auren da aka yi ba a sadu ba. Don haka matar babanka haramun ce a gare ka da zarar an ɗaura masa aure da ita. Duk ɗaya ne ya taɓa saduwa da ita ko bai taɓa saduwa da ita ba. Domin gamewar ayar wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kada ku auri abin da iyayenku suka aura na mata, illa ma qad salafa, sai abin da ya wuce kafin saukar hukunci na shari'a. Innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Lallai ne shi aikata hakan ya kasance alfasha ce kuma abin kyama ne kuma hanya ce mai matuƙar muni. Ta'aliki: wannan yana nuna mana cewar matar uban mutum daidai take da hukuncin uwarsa. Idan ta fuskar aure bai halatta ya aura ba, ya kuma ta fuskar abin da wasu 'yan zamani suke na zakkewa matan iyayensu, musamman alhazai tsofaffi da suke aure ƙananan 'yan mata. In ba sa nan sun yi tafiya sai 'ya'yansu maza su riƙa zakke musu. Babu shakka wannan daidai yake da wanda yake zakkewa uwar da ta haife shi. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kyauta. Ni a tambaya ta biyu, an tambayi malam aka ce, ni mutum ne mai aure, ina so in ƙara aure, in auri wata bazawara, dukanmu ni da ita mun haɗu akan muna son juna. Sai dai iyayenmu sun ƙi yarda da wannan aure saboda wani saɓani da yake tsakaninsu. Shin ya halatta mu yi aurenmu ne da ita a ɓoye, ta yanda za mu sanya Alƙur'ani ya zama shine shaida tsakanina da ita, kamar Ƙur'ani ya zama waliyina da waliyinta kuma ya zama shaidu? Ko irin wannan auren bai inganta ba? Ku ba mu fa'idantar da mu, Allah ya muku albarka. Amsa: ɗaura aure ta irin wannan fuskar ɗaurin aure ne da bai inganta ba. Ɗaurin auren da ya inganta shine a samu waliyinka da waliyinta, kuma a samu siga ta ijabi bayarwa da ta ƙabuli da ta karɓa daga ɓangare ɓangarori guda biyu ɗin, kuma ya zama an samu shaidu aƙalla mutum biyu ko sama da haka, kuma ya zama akwai yadda tsakanin ɓangarorin guda biyu. Dole ne a cika sharuɗa na aure kafin a ɗaura. Amma a ce wai da kai da yarinya kun samu daidaituwa, ku haɗu akan ku ɗaura aure tsakaninku, Ƙur'ani ya zama shaida, dukkan wannan yana cikin kwashe-kwashe da bid'o'i. Wannan ba ɗaurin aure ne ingantacce na shari'a ba. Bai halatta mace ta aurar da kanta ba, bai halatta mace ta ɗaura kanta aure ba, haka shi ma namiji. To matuƙar al'amarin haka yake, kuma cewa tsakanin danginka da danginta akwai adawa da ƙiyayya, abin da ya fi kyau ya fi zama zaman lafiya shine ka nisanci irin wannan mace, domin mata suna da yawa. Don haka Allah Ubangiji zai yassare maka samun wacce ta fita, ita ma ya bata wani, ba ka auri wacce take babu jayayya tsakanin danginka da nata, ba tare da an samu wa'ancan mas'aloli ba. Wannan shine abin da ya fi.